Jihohi shida suka koma hannun 'yan adawa a Najeriya. Duk da cewa dai har yanzu ba a kammala bayyana sakamakon zaɓen jihohi 28 cikin 36 da aka yi a Najeriya ba, amma zuwa yanzu akwai wasu jihohi da 'yan adawa suka karɓe su daga hannun masu mulki. Zuwa yanzu dai akwai jihohi shida suka koma hannun 'yan adawa da suka haɗa da Benue da Cross River da Kano da Sokoto da Filato da kuma Zamfara. Amma jiran tsammani a wasu jihohin da suka haɗa da Adamawa da Abia da Kebbi da Enugu ka iya sa yawan waɗannan jihohi shida su ƙaru. Samun nasara kan jam'iyyar da ke mulki a Najeriya wani abu ne mai cike da mamaki. Masana na ganin cewa babu wani ɗan hamayya da zai iya ƙwace mulki da tazarar da bata kai ta kawo ba. BBC ta yi nazari kan waɗannan jam'iyyu da suka samu dama da kuma samun nasarar tasu. Jiha ta farko ita ce jihar Zamfara. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da suka fuskanci matsaloli masu tarin yawa a cikin shekarun nan a Najeriya. Matsalar tsaro ta mamaye yankuna da dama a jihar, kashe mutane da satar mutane domin karɓar kuɗin fansa ya zama tamkar ruwan dare a jihar. A wannan karon mutanen Zamfara sun zaɓi sabon gwamnan da zai jagorance su shekaru 4 masu zuwa. Dauda Lawal Dare ɗan jam'iyyar PDP shine ya samu nasara a zaɓen da ya gudana, ya kuma doke gwamna mai ci Muhammad Bello Matawalle a yayin neman wa'adinsa na biyu. Nasarar Dauda ana mata kallon zakaran gwajin dafi da Allah ya nufa da cara, ganin cewa mafi yawan 'yan siyasar Zamfara a ƙarƙashin inuwa ɗaya suke. Jihar ta biyu ita ce jihar Kano. A jihar Kano ma an samu sauyin jam'iyya mai mulki da aka samu jam'iyyar NNPP ta samu nasara kan jam'iyya mai mulki ta APC. Abba Kabir Yusuf ya samu nasara ne a zaɓen da ya gudana, sai da jam'iyyar APC ta sha kaye a zaɓen. A wani taron manema labarai da ta kira, ta bayyana rashin yarda ga sakamakon zaɓen da aka bayyana. Jihar Kano ita ce jihar da ta fi kowace yawan al'umma da kuma masu kaɗa ƙuri'a a arewacin Najeriya. Jihar ta uku ita ce jihar Sokoto. Jihar Sokoto da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya ta yi sabon zaɓaɓɓen gwamna Alhaji Ahmad Aliyu, wanda ya takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ya samu nasara ne kan abokan hamayyarsa na jam'iyyar PDP Sa'idu Umar, wanda gwamna mai ci Aminu Waziri Tambuwal ya tsayar. Jihar Sokoto ma na ɗaya daga cikin jihohin da suka fuskanci matsalolin tsaro wanda suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, kuma sabon gwamnan zai fuskanci wannan ƙalubalen domin kawar da ita. Jiha ta huɗu ita ce jihar Filato. Caleb Mutfwang shine zaɓaɓɓen gwamna a jihar Filato, kuma ya takara ne a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai adawa. Ya doke ɗan takarar APC wanda shi ma ɗan takarar gwamna mai ci Simon Lalong ya tsayar da shi. Masana na ganin cewa da APC na fuskantar koma baya a jihar Filato, ganin cewa ko a lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa da gwamnan jihar ya jagoranci yaƙin neman zaɓen na APC bai samu nasara ba. Jihar Filato ta yi ƙaurin suna wajen rikicin addini da kuma ƙabilanci. A baya-bayan nan kuma an fara fuskantar matsalar sace mutane a jihar. Jihar ta biyar ita ce jihar Benue. Rabaran Hayat Aliya na jam'iyyar APC ya lashe zaɓen gwamnan jihar Benue da aka gudanar a ranar Asabar. Wata nasara da masana suka bayyana ta a matsayin mai cike da tarihi. Ya samu nasara ne daga hannun jam'iyyar PDP mai mulki a jihar, wanda gwamna Samuel Ortom zai kammala wa'adinsa na biyu a cikin watan Mayu. A jihar Benue dai ana fuskantar rikici na makiyaya da manoma, wanda kuma har yanzu yana cikin ƙalubalen da gwamnatin jihar ke fuskanta, wanda kuma shi ma wannan zaɓaɓɓen gwamnan mai mulki zai fuskanta. Jiha ta shida ita ce jihar Cross River. Karon farko tun daga shekarar 1990 aka samu sauyin jam'iyya mai mulki a Cross River da ke yankin kudu maso kudancin Najeriya. Da lokacin da aka koma jamhuriya ta huɗu a Najeriya, PDP ce ke mulkin jihar. A yanzu dai jam'iyyar APC ce ta lashe zaɓen gwamnan jihar, kuma wannan ne karon farko da wata jam'iyya ba PDP ba ta samu jagorancin jihar. Bassey Otu na jam'iyyar APC shine wanda hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana shi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen da aka gudanar.